Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ko Ba So da Akwai Ƙauna, wallafar Autar Manya. Tafiyar mintuna kaɗan ya kai su hotel ɗin. Da sauri Maryam ta buɗe murfin motar ta fice. Ko tsayawa ta yi baba driver godiya ma bata yi ba, haka ta fita. Mamaki ne ya kama baba driver na rashin ɗa'ar wannan yarinyar. Ganin zai ɓata lokacinsa ga dare yayi, yasa ya ja motar ya bar wajen yana cewa, "Allah ya ganar da ke girmama na gabanki." Cikin sauri take tafiya a compound ɗin har ta ƙarasa cikin wajen, sannan ta taka ta nufi saman benen cikin tashin hankali. Wannan karan babu duhun kai ta kai kanta bakin ƙofar ɗakin. Murɗawa ɗaya ta yi, handle ɗin ya buɗe, ta kutsa kanta cikin ɗakin. Da sassarfa ta nufi gaban gadon tana faɗin, "Ka ɗaga min hankali, ji nake kamar na yi tsuntsuwa na zo gare ka, me ke damun ka?" Ta faɗa lokacin da take takowa saman gadon. Hannunta ta saka ta kai kan nasa wanda ya ɗan yi ɗumi kaɗan, amma ba wai irin hai ɗin nan ba. Tunda ta shigo ya kalle ta sau ɗaya tak, tare da mayar da idanuwansa ya rufe ba tare ya ce mata ƙala ba. "Baby, magana fa nake maka," ta faɗa muryarta kamar za ta saki kuka. Sake kai hannunta ta yi kan nasa a karo na biyu, ta ce, "Baby, ko dai mu je asibiti ne?" Ta ƙara faɗa tana ƙoƙarin saka kuka. "Ina ta magana kayi min shiru, please say something mana." Ɗago kansa ta yi da tafin hannunta tare ɗorawa a kan cinyarta tana shafa masa sumar kansa da shi. Yana jin ɗan tudun tsinin cikinta wanda ya fara tasawa kaɗan, sai kuma ya ji wani mugun tausayinta ya kama shi. Lallai ya yarda Maryam ba ƙaramin sansa take yi ba. Ɗazu ya gama yarfata, amma yanzu duk ta zuwa gegece daga jin an ce ba shi da lafiya. Shi mutum ne mai tsananin son ya ga an damu da shi, kuma yana da son a bashi kulawa. Saboda haka ma Maryam ta yi saurin shiga zuciyarsa da waɗannan halayen nata. Da ɗan zafin nama kaɗan ya murgino gabanta yana kallonta da limsassun idanuwansa. Hannu ya saka tare da kamo kanta ya haɗe fuskar su waje guda. Tausayi ta bashi matuƙa, duk da ba kuka take yi ba, amma yanda ta ɗaga hankalinta shine yafi bashi tausayi. Leɓensa ya zaro kaɗan ya lashi busasshen leɓenta wanda tashin hankalin jin ciwon sa ya busar mata da shi. Ya ce, "Ki daina damuwa, na samu sauƙi kin ji?" Ya faɗa muryarsa can ƙasa. Tashi ya yi daga kan cinyar tata gami da saka hannunsa guda ya janyo ta jikinsa, kwantar da ita yi akan faffaɗan ƙirjinsa tare da saka tattausan hannunsa yana bubbuga bayanta. Sun kai minti 10 a haka sannan ya ɗago ta yana kallonta da manyan idanuwansa, yana kuma jin yadda zuciyarsa ke harbawa, wanda ya san tsananin ƙaunarsa ce ta saka hakan. Sun kai kusan minti 10 a haka sannan ya ɗago ta yana kallonta da manyan idanuwansa, yana kuma jin yadda zuciyarta take harbawa, wanda ya san tsananin ƙaunarsa ce ta sa ta hakan. Matso da fuskarsa ya daidaita ta, numfashinsu yana haɗuwa da na juna. Bayan ya samu nutsuwa da matarsa, wani daddaɗan bacci ya yi awon gaba da shi. Kiran duniya momi ta yi masa amma bai ma san tana yi ba. Haka ta haƙura ta kwanta rabi da rabi. Ko da su ba ma bai bar ta ba sai da ya ƙara morewa abinsa. Lallaɓa ta yayi ta ƙara gasa jikinta sannan suka yi sallah suka koma barci abinsu. Tun 10 safiya momi take faman zuba idon ganin su amma ta ji shiru. Ga baban Abuja yana ta yi mata waya, wanda ta saka babu shiri ta nufi airport bayan ta tura musu da saƙon ita ta gaji da jira sa ta gobe tare da Maryam ɗin. Ba su suka tashi ba sai wajen ƙarfe 12. Da sauri ya je yayi brush tare da watsa ruwa, yana ƙoƙarin kintsa jikinsa sai da ya gama shirinsa tsab, babu abin da jikinsa yake yi face tashin kamshi. Sannan ya zo ya tashe ta ya ce mata ta miƙe kada momi ta yi latti. Ita ma gurguje ta je ta gyara jikinta sannan ta zo ta buɗe jakarta ta ɗauki kaya ta shirya. Wayarsa ya ɗauka tare da buɗe ta zai nemi layin momi. Waro idonsa ya yi ganin shigowar saƙonta. Kiran Maryam ya yi akan ta zo ta gani. Ita ma dariya ta saki tare da mayar da mayafinta ta koma kan gadon ta kwanta. Ya yi ƙoƙarin kiranta amma layin nata a kashe saboda tana cikin jirgi a lokacin. Babu kunya shi ma ya koma ya rage kayan jikinsa ya sanya wata ƙaramar riga suka ƙara kwanciya. Ni ko a ɓangare na tunda na shiga ɗaki nake kukan takaicin abin da ya yi min har zuwa sanda Umma ta shigo ɗakin tare da zama tana kallo na. "Kin zage shi ne ya tafi?" Zaro ido na ne ina kallon ta cikin mamaki. "Umma, na zage shi kamar ya? Ai da baki same ni a hakan ba da tuni ya kashe ni. Ai zaki iya ne rasa kunya. To wallahi bari ki ji, idan ma zaki sauya ki sauya, na gaya miki a gaban babanki, yanzu ma zan ƙara gaya miki a karo na biyu. Wallahi tallahi daga jibi idan kika bar min gidana ko da kwana bana neman ki, ballanta na saki ko yaji. Saboda haka idan zaki yi wa kanki faɗa ki, idan ba zaki yi ba to ki nemi wata uwar ba Aishatu ba." Umma ta ƙarasa faɗar maganar tana mai zabga mata wata uwar harara. "Umma, ni fa ba rashin kunya na yi masa ba. Dan Allah Umma ki daina yi min haka, addu'a kawai zaki yi min." Na ƙarasa maganar ina kuka. Abin ka da ga mahaifi sai Allah. Nan da nan kuma sai jikinta yayi sanyi, tasowa ta yi ta matso ni.
Ta kai hannunta ta rungume ni. Cikin kuka na fara magana da cewa, "Umma, ki min addu'a zan shiga cikin mugaye. Umma, ni fa bana son sa, zan dai zauna da shi ne kawai saboda Allah, amma wallahi Umma ba son sa nake yi ba." Shafa bayana take yi, ita ma zuciyarta babu daɗi. Tace, "Kuli jaririya, ko da wasa kada na kuma jin wannan maganar a bakinki, ko ba a gabana ba, kin ji har albarkata?" Cikin hikima da manyantaka Umma take wa Batula nasiha akan zamantakewar aure da biyayyar aure da yanda auren yake. Sosai Umma ta zauna tana baiwa Batula shawara kala-kala har zuwa tsawon wani lokaci. Ta fuskanci Batula har yau da ƙuruciya a jikinta, wanda faɗa ba zai mata ba sai dai nasiha. Kuma cikin ikon Allah ta ga jikin Batular yayi sanyi, wata nutsuwa ce ta kama ta nan take. Gaba ɗaya jikinta yayi sanyi, wani irin sanyayyen kuka nake saki a jikin Umma tare da jin wata kewarta na shiga jikina. Ban sake ta ba har sai da bacci yayi gaba da ni ba tare da na shirya ba. Jin jikin Batula ya sake ne ya tabbatarwa da Umma cewar ta yi bacci ne, don haka ta kwantar da ita tare da gyara mata kwanciyarta, ita ma ta yi ɗakin Abba. Bari na farka ba sai da safe saboda ina fashin sallah. Miƙewa na yi tare da nufar cikin banɗakin Umma na gyara jikina, sannan na fita tsakar gida. Miƙa na yi tare da toshe baki na sakamakon hammar da ta taho min wadda ban shirya mata ba. Wata irin mahaukaciyar yunwa nake ji wadda ta addabe ni tun da rabona da abinci tun jiya ne. Kamshin da na jiyo a kicin yasa na nufi kicin ɗin da ɗan sauri na domin na ga me ake dafawa na ɗiba na ci. Jikina har rawa yake yi. Na saka kaina cikin kicin ɗin. A tsaye na tsaya ina kallon yadda Ummi take juya chips ɗin da ke cikin kasko. Hamma na kuma yi a karo na biyu. Na ce, "Ummi, taimaka ki ɗan san min don Allah, wallahi wata mahaukaciyar yunwa nake ji." Da azama na ga ta juyo tare da sakar min wata katuwar harara, sannan ta juya tana ci gaba da juya dankalin nata. Ban tsaya a nan ba, ganin za ta ɓata min lokaci yasa na yi saurin nufar wajen plate. Tare da saka hannu na jawo ɗaya tare da spoon, na zo gabanta na tsugunna zan kwashi wanda na ga tana kwashewa. Ta ce, "Wallahi kada ki ɗiba, na Abba ne fa. Ke sai aikin bacci, ba za ki zo ki saka hannu mu yi aiki ba, sai an gama sannan ki fi kowa lauma." Ban kula ta ba, na saka hannu na ɗebo gami da nufar ƙofar fita. Da sauri ta cillo min cokalin da take kwasar da shi tare da cewa, "Wallahi ba za ki kuma dawowa ɗiba ba, kuma wannan ma insha Allahu sai kin ƙware." Gwalo na yi mata tare da saka kaina na bar kicin ɗin ba tare na tanka mata ba. Kai tsaye ɗakin mu na nufa na aje, sannan na kuma fitowa na nufi kicin ɗin. Cup na ɗauka tare da zuba ruwan tea wanda ya ji citta da kayan ƙamshi. Na sake fitowa tare da nufar ɗakin mu. Zama na kan gado na ɗora plate ɗin akan cinyata, tea ɗin na gefe ina ci ina korawa da ruwan shayi. Sai da na kammala tsaf sannan na fito na ajiye su a kicin. Da Umma na ci karo za ta shiga falon Abba. "Jaririya, kin kammala karyawar?" "Eh Umma, na gama, amma wallahi kiwa wannan yarinyar magana. Umma, har da fa haɗo min cokali." Na faɗa ina nuno Ummi da ke kicin a zaune tana faman juya dankali. Murmushi Umma ta yi game da cewa, "Ai kun fi kusa." Tana ƙoƙarin shigewa ta ce wa Ummi, "Ki kwantar da hankalinki Ummi, gobe yanzu tana ƙoƙarin wucewa gidanta fa." Tana gama faɗin haka ta yi ɗakin abbanmu. Ummi bata ce komai ba, ni ko ɗakin Umma na shige ina tura baki gaba tare da ƙoƙarin zubo da ƙwalla. A gaban madubin Umma na tsaya tare da tuɓe rigar jikina. Zanin rigar na ja na ɗago shi saman ƙirjina. Wata ƙwallar takaici ce ta zubo min, tunowa da muguntar da ya Haidar ya yi min ajiya. Kallo na sake bin jikina da shi, babu ta inda mutum zai ce ban yi masa ba, amma shi ne wannan mai fuskar kamar ta tumatir ɗin zai wani ce wai ban ishe shi kallo ba. Cikin banɗakin Umma na shiga, na haɗa ruwa mai zafi tare da ƙarasa zame zanin jikin nawa na soma wanka. Fatar jikina ruwa baya tsayawa a kanta saboda yadda take sheƙi kamar ta tarwaɗa game da santsi. Ni kaina jin daɗin yadda fatar jikin nawa ta yi nake yi. Ina gama wankan na fito na saka towel na goge jikina da shi, sannan na ɗauki man shafawa na soma shafawa, na zizara kwalli tare da fita waje. Ɗakinmu na koma na ɗauko doguwar riga na saka, sannan na kuma komawa ɗakin Umma. Tsayawa na ya gaban madubi ina duba zubi da tsarin halittata tare da gode wa sarki buwaye gagara misali. Babu laifi, ni dai ba za a saka ni jerin mata masu tsaho ba, amma kuma bana daga cikin gajeru. Ina da ƙiba daidai misali wadda ta bi jikina ta murje ni. Ƙirjina a cike yake sosai, sannan kuma mazaunai na suma suna da cika daidai misali. Ni baƙa ce sosai domin ba ni da haske ko na misali. Ina da idanu manya masu haske, sannan hancina ba dogo ba ne, bakina yana da ɗan tudu irin na tsiwa da rashin kunya. Ina da cikar gashi babu laifi, dan ni ba ƙwaƙwaido ba ce, san bana kama da su Ummi. Amma ban san kamannin wa na ɗauko a gidanmu ba ne, gwara ma baƙar fatar wannan ta abbanmu ce, amma kyau kam su Ummi duk sun fi ni, musamman ma Amira wadda ta kasance tamkar jinin Larabawa. Haka zalika su Hanif da su Ummi duk farare ne, ni ce kaɗai baƙa. Shi yasa idan ya Haidar na mun ba'a har kuka nake yi, dan shi kam na rasa wannan tsananin kyawu irin nasa.
Wanda idan ina kallon sa har raina kyawun kowa nake yi. A ɓangaren hali kuwa zan ce ni Batula ba ni da ɗaukar raini, sannan kuma ba ni da haƙuri, ina da ƙiwar aiki, ga ni da son jiki, amma ina da raunin zuciya game da shagwaɓa, ina da son ƴan uwana da mahaifiyata, sannan ina da riƙon abu, ban fiye mantuwa ba. Shi yasa dukkan abin da Momi ta yi wa Umma yake kaina, ban manta ko guda ba. Umma da ta shigo yanzu ita ce ta katse min tunanin da nake yi tare da cewa, maza ki je ɓangaren yayanku ki gyara masa, dan abbanku ya ce su taho nan kada su kuma kwana a hotel ɗin nan kafin gobe ku wuce can ɗin ko? Tura baki na yi gaba tare da danno shi sosai kamar cokali, sannan na sunkuyar da kaina ƙasa ba tare da na ce wa Umma kanzil ba. Jaririya, magana fa nake miki. Umma ta faɗa tana kallo na. Ban yi magana ba amma zuciyata kamar zai faso waje haka yake bitin. Na ce ki je ɓangaren ɗan uwanki ki gyara masa, an jima kaɗan za su shigo nan su kwana kafin gobe ku wuce. Kicin kicin na yi da fuska kamar zan haɗi zuciya na baki ɗaya, sannan na ce, haba Umma, yanzu tsakani da girman Allah ko su Amira ba za a saka gyaran ɓangaren nasa ba sai ni? Haba Umma. Ni baya na ciwo yake min. Salati Umma ta saki tare da kallo na cikin tsananin ɓacin rai tace, Batula, dan ubanki ni ke miki magana kina bani amsa anyhow? Haka ne miki tarbiyya? Yo ko wuta nace ki shiga dan ubanki ba za ki shiga ballanta na gyaran ɗaki? Ta ƙarashe magana cikin tsananin ɓacin rai wanda ban taɓa tunanin Umma na da shi ba. Tura baki na yi gaba tare da ƙoƙarin fita daga ɗakin. Kafin ma na kai bakin ƙofa sai jin saukar wayar caza na a gadon bayana ta ko'ina. Cikin wani irin firgici na juyo na cakume ta ina sakin ihu, Umma zan gyara, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Babu ji babu gani take faman lafta min wayar a jikina. Wallahi gwara na illata ki, wa ya gaya miki akwai ɗan da zan haifa ya kawo min raini, wata kan dan kin ga ina barin ki shine zaki fi ƙarfi na ko? Ta faɗa gami da sake kawo min wani dukan a daidai saitin idona. Da sauri na kuma zunduma ihun da yayi daidai da lokacin da wayar ta caki idona. Wayyo abba na, wayyo Amira, Ummi ku zo, wallahi Umma ta fasa min idona, dan Allah ki haƙuri, zan gyara, zan gyara. Fusgo hannuna ta yi tare da tura ni cikin ɗakin sosai. Ta saka ƙafarta a zuciye ta turo ƙofar da ƙarfi ta rufe ta. Wallahi yau sai na cire miki fatar jikinki da duka. Yaushe za ki yi hankali ne har na ce ki je ɗakin mijinki ki gyara masa ki yi min musu dan gidanku? Umma ta kai magana tana jefa ni gefe. Wallahi zan je zan gyara. Ni fa ba wani abu na ce miki ba. Dan Allah ki yi haƙuri Umma, na tuba, dan girman Allah ki yi min haƙuri, Allah ba zan koma ba. Ki ma kuma mana, aike na ga magana ba ta miki aiki sai duka. Ta kai magana tana ƙara bani wata a baya. Cikin sauri na yi zullo tare da ƙoƙarin fita waje ina ihu mai ƙarfi ina neman taimako. A tsakar gida kam duk su Ummi sun tsaya cirko-cirko suna jin ihun Batula, amma tsananin tsoro ya hana su ƙarasawa cikin ɗakin. Gashi kuma Abba baya gida bari ya shiga. Da sauri Ummi ta ɗauko waya za ta kira Anti Z. Duk jikinta rawa yake yi, abinka da ɗan uwa sai Allah. Sun san tun da yau Umma ta saka hannu ta doki yayar tasu, tabbas Batula ta yi laifi ne, domin ita Umma sam duka baya daga cikin tsarinta. Ko laifi suka yi sai dai ta yi musu faɗa ba dai duka ba. Cikin sauri Ummi take laliban wayar Anti Z don ta gaya mata ko za ta kira Umma ta bata haƙuri. Sai dai kuma kash, wayar ta ƙi shiga sam. Gashi nan kuma a ɗaki Umma tana ta faman laftar Batula kamar babu gobe. Wani irin masifaffen mayan ƙamshi ne ya karaɗe tsakar gidan nasu tun kafin mai ƙamshin ya kawo kai ya shigo. Kafin daga bisani muryar Aliyu ta karaɗe cikin gidan. Cikin tsadaddiyar muryarsa, bayansa Maryam ce ɗauke da trolley medium size a hannunta, tana faman sakin hararar takaicin zuwansu gidan, wanda sai da aka yar tsama da ita da shi kafin ta yarda ta biyo shi. Sanye yake da wani irin yadi tisho mai ruwan madara, jikin yadin gida-gida ne kamar gidan sukari, sai agogon zallar azurfa da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa, kansa babu hula sai sumarsa da ya bari a kwance. Daga cikin jikinsa kana iya hango farar vest ɗin da ya saka a ciki, sai bakin takalmin da ya saka wanda daga samansa ya yi macin da kayan jikin nasa. Kallo ɗaya tak za ka yi wa Haidar ya shiga cikin zuciyarka saboda yanda ya yi masifaffen kyawu na amutu. Cikin sauri Ummi, Amira da Hanif da Amir suka zube a ƙasa. Ya Haidar, barka da shigowa yarana. Faɗaɗa fara'arsa yayi tare da cewa lafiya ƙalau. Bai kuma cewa komai ba, yana ƙoƙarin shiga falon Umma. Anti Maryam, ina wuni? Wata banzar harara ta sakar musu tare da bin bayan mijinta. Dama ita Ummi bata yi gigin gaida Anti Maryam ɗin ba, sai ma bin bayan ya Haidar da ta yi. Yaya, don Allah ka shiga ka kwaci anti a hannun Umma, wallahi tun ɗazu take dukanta. Tsayawa ya yi cak tare da lumshe manyan idanuwansa ba tare da ya ce komai ba, kamar daga sama ya ce, hala rashin kunya ta yi wa Umman ko? Ya faɗa yana mai tsare Ummi da manyan idanunsa, waɗanda nan da nan suka bata tsoro ta fara rawar murya. Ni dai na ji kamar Umma tana magana ta je ta yi maka gyaran fat ɗinka ne, to ban ji me ta ce ba.
Na dai ji tana ihun Umma ta fasa mata idanunta. Ta ƙarasa faɗa tana kifta idanunta. Ɗan tsayawa yayi yana kallon Ummi yadda take yi da baki kamar na Batula. Ɗan murmushin gefen baki ya saki kafin ya ce, "Good, maganin mara kunya kenan." Ya faɗa yana kai kansa cikin falon tare da jinjina ƙiyayyar ta gare shi. Watakan da ta gyara masa wajen zama gara a dake ta ko? Tun kafin ya kai ga shiga ɗakin ya ji ihunta yana neman saka masa toshewar kunne. Cikin sassarfa ya nufi ainihin bedroom ɗin Umma. Turawa ɗaya ƙofar ta buɗe. Hango Umma yayi ta naɗe hannu tana faman jibgar Batula. Limshe idanunsa yayi kaɗan tare da ƙarasawa gaban Umma. Ya tsaya yana sake jin wani irin yanayi mai wuyar misaltuwa a cikin zuciyarsa. Tsintar muryarsa Umma ta yana cewa, "Umma, a yi haƙuri, ba za ta koma ba." Da sauri ni ma na juyo idona ina kallon fuskata duk ta jike da hawaye. "Barni da ita Aliyu, wallahi ba ta da mutunci yarinyar nan." Ta faɗa za ta kuma kawo min wani dukan. Babu kunya na yi tako ɗaya biyu sai ga na ƙirjinsa na wani rungume shi kam kamar zan tsaga shi biyu. "Dan Allah ya ka ce mata ta yi haƙuri, zan fa gyara." Na faɗa ina sake cusa kaina a tsakanin ƙirjinsa. Gaba ɗaya na jiƙa masa gaban rigarsa da ruwan hawaye na. Shi kam a nasa ɓangaren cikin azama ya ɗan janye ni daga jikin nasa, jin wani shegen feelings ya kama shi. Limshe idanunsa ya yi, hannunsa dafe a saman kaina. Ya ce, "Umma, ki yi haƙuri," ya faɗa yana ɗan cije labbansa. Da sauri Umma ta yada wayar hannunta, zuciyarta fal mamaki rashin kunyar Batula. "Wallahi ki ma sake shi, ki je ki gyara musu ɗakin dan ba zan yi kafara ba." Tana gama faɗin haka ta fice ta bar mu. Shishshekar kuka nake a jikinsa ina ƙara cusa fuska ta a ƙirjinsa ina shakar wani shu'umin ƙamshi wanda ya kusan zautar da ni. Mun kai kusan minti 5 a haka kafin na ji saukar hannunsa akan ƙuguna. Da sauri na yi wani zullo tare da ja da baya kaɗan ina faman tura bakina gaba ba tare kuma da na ce masa komai ba. Taku ɗaya biyu ya ɗan biyo ni kaɗan yana ƙara kawo hannunsa jikina. Da sauri na ja da baya tare da maƙurewa a jikin bango, jikina yana faman rawa. Hucin numfashinsa ne yake saukar min akan fuskata saboda yadda kusancinmu ya daɗu da na junanmu. Sosai nake jin yadda idanunsa ke yawo akan fuskata. Ƙara rintse idanuna na yi ina faman sakin ajiyar zuciya. Cikin ƙirjina kuma yana ba da wani irin sauti mai fitar amo. Ƙara matsoni yayi sosai har jikinmu na gugar na juna. Cikin wata irin fusgar murya wadda sai da yayi da gaske kafin ya fusge ta sannan ya ce da ni, "Buɗe idanunki ki kalle ni mara kunya. Wallahi idan na koma magana sai na ɓalla ki a wurin nan." Ya faɗa da ɗan sautin faɗa-faɗa kaɗan. Da ƙyar na fara buɗe idanuna kaɗan-kaɗan ina sauke su akan fuskarsa. Wani irin kyawu na ga yayi min mai haɗe da mugun kwarjini na fitar hankali. Da sauri na kuma mayar da idanuna na kulle gamgam har da saka hannuna guda biyu na rufe fuskata da su. Ina sakin wani irin kuka wanda na rasa ko na menene. Sulalewa na yi tare da zama a ƙasan tiles ɗin daɓas ina ci gaba da kukana. Ban tsinke da al'amarinsa ba sai da na ga shi ma ya biyo ni ƙasan. Amma shi tsugunnawa yayi yana ƙara bin fuskata da wani irin shu'umin kallo da na rasa ko na menene. Ta cikin tafin hannuna nake kallon yanda yake watsa min wata irin harara tare da wani irin kallo ko na menene. "Fati," na ji ya ƙara kiran sunana ɗan tsawace kaɗan. Bai jira me zan ce ba ya ɗora da faɗin, "Ni ba sa'an wasan ki ba ne. Ina jan kunnenki da ki shiga hankalinki, ki tattara dukkan waɗannan daƙiƙancin naki wuri ɗaya. Idan ba haka ba ko?" Ya ƙarasa maganar yana ƙwafa. Da mugun tsoron ɗago kaina a karo na farko da na kalle shi tare da zabga masa harara ni ma. Tare da mayar da kaina ƙasa ina ci gaba da kukana. "To wai ni yaya dole ne auren ne? A fasa tafiyar da ni mana don Allah. Ka bar ni a nan in shiga FCE, idan na gama na tafi can ɗin. Kafin nan na ƙara girma." Da kallo na ga ya bi ni tare da kau da kansa gefe yana wani cije baki wanda na ga kamar al'adarsa ce hakan tare da sakin wani shegen murmushi. Hannunsa na ga ya ɗaga da sauri na ja na kuma raɓewa a jikin bango. Duk tunani na taɓa ni zai yi sai na ga ashe akan sumar kansa zai ɗora. Ɗora hannunsa yayi yana shafa sumar kan nasa kaɗan kaɗan. Ya ce, "Fati, ki a tunaninki wani abin zaki ƙare ni da shi har ya sa na karɓi aurenki?" Wani murmushi ya koma saki mai fitar sauti tare da cewa, "Ke ba tsara ta bace, bari na nuna miki true color ɗina. Bakin rijiya ba wajen wasan yara bane, nonsense kawai." Ya faɗa yana miƙewa daga tsugunnan da ya yi a gabana. Ɗan kwafowa ya kuma yi gabana kaɗan yana huro min hucin bakinsa mai ƙamshin mint. Saka hannunsa yayi ya tallafe min bakina kaɗan. Wani ihu na saka a shagwaɓe tare da ƙara matsawa jikin bango. Ina sosa bakina da yatsun hannuna, hawaye na shatata kamar famfo a idanuna. Banza mayar maza. Haka na tsinci muryarsa ta da dodon kunne na da sauri na ɗago ina kallon sa tare da jin wani irin takaici a cikin zuciyata. "Ki ma aje wannan jarabar taki, ni ba sa'an ki ba ne. Kuma ki sani duk wannan abun naki ni Aliyu ba zan ɗauka ba.
Ki san yadda zaki yi ki ajiye rashin kunyarki, idan ba haka ba kullum zan doke wannan banzan bakin naki ne. Yana gama faɗin haka ya fice ya bar da shu'umin ƙamshin sa manna akan hanci na. Tun kafin in ga ya ɓace daga ɗakin na saki kuka mai sauti, ni wallahi ba zan bi mugu ba, kuma sai Allah ya saka min. Cikin sauri na kai maganar tare da shigewa cikin kabar ɗin Umma na ɓuya ina zaro ido waje. Murmushi ya saki akan fuskar sa tare da nufar falon Umma ba tare da ya juyo ya kalle ta ba. Har yanzu ya san tana da ƙuruciya, a ganinsa idan ya tsaya biye mata sai girmansa ya zube. Abin da baya fata kenan daga wurin ta har abada. Tun kafin ma ya kai ga zama, Maryam take aiko masa da wani irin kallon tuhuma mai tattare da zargi kala-kala a cikinsa. Da yake shi ɗin namijin duniya ne, ko ta kanta bai bi ba, haka ya zauna yana ɗan dafe cikinsa kaɗan, saboda yanayinsa na neman sauyawa. Cikin haka Abba ya shigo, da sauri ya rusuna yana gaisar da Abba, amma ita kan Maryam sai da ya maka mata harara sannan ta gaida Abba, tana mai jin wata irin tsanar kowa na gidan. Cikin minti kaɗan su Ummi suka cika musu gabansu da kayan abinci kala-kala wanda Umma ta sarrafa musu. Sauko da jikinsa ya yi zuwa ƙasan kafet ɗin bayan Abba ya ba su waje su ɗan ci abinci kafin a gyara musu ɓangaren nasu. Ti ya haɗa ba tare da ya saka madarar da ke gabansa ba. Da zafinsa yake kaiwa cikin bakinsa har wani limshe idanu yake yi jin yadda jikinsa yake wani irin mutuwa. Ba ƙaramin daɗin shayin nan ya ji ba, saboda daman idan yana cikin wannan situation ɗin tea ko coffee kaɗai ne ke ɗan bashi relief. Ya kai kusan minti 5 yana shan tea ɗin sannan ya kammala, ya aje cup ɗin a gefensa ba tare da ya kula tilin kayan abincin da ke gabansa ba. Ɗaura kansa ya akan kujera yana jin sa a takure. Ko kallon Maryam bai yi ba, bari ya ce mata ta sako ta karya. Ai cikinta ne, idan ta ga dama ta ci, idan ta ga dama kar ta ci, ba zai mata dole ba. Ganin babu sarki sai Allah ya sa Maryam sakowa babu kunya ta fara zuba abincin har tana haɗiyar yawo. Babu ji babu gani take kai loma, ko spoon bata saka ba, abinka da mai juna biyu. Sai ta gama tsaf sannan ta hau ƙoƙarin hawa kujera ta zauna. "Malama, ki tattara musu kayan su ki fitar mana." Ta ji muryarsa ya daki kunnanta. Ganin babu alamun wasa a tare da shi ne yasa ta haɗe kayan ta fita zuwa kicin ɗin, tana tafe tana ƙunƙuni. Ko kallon Umma wadda take mata sannu bata yi ba, haka ta dare kayan har tana fasa musu plate. Tsaki Umma ta ja tare da bar mata kicin ɗin tana mai jin tsananin haushinta. Dama can ita Ummi ba ta son matar nan, bare kuma yanzu da take jin kishin yayarta a wajenta. Da mamaki Maryam ta bar kicin ɗin har ta koma wurin Haidar, duk jikinsa babu daɗi. Zama ta yi tare da kallonsa. "Baby, ya kamata fa mu ɗan shiga can ɗin. Wallahi I'm not comfortable a nan wajen." Ta faɗa tana kallon sa don ta ji me zai ce. "Ai nan ma waje ne ba daji ba." Ta ji muryarsa ya bata amsa, idanunsa a limshe kamar mai bacci. Duk da shi ma ɗin bai jin gamsuwar zaman falon Umma, ya fi so ya ga ya keɓe da ita, amma don ya nuna mata muhimmancin gidan kawun nasa ya sa ya bata wannan amsar. "Allah ya baka haƙuri." Ta faɗa tana mayar da fushinta cikin ranta. Babu yanda ta iya, haka ta mayar da hankalinta ga kallon TV dole, duk tana jin babu daɗi. Falon tsit ya ɗauka, kowa yana saƙa abubuwa da dama a cikin ransa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.